Domin samun fatawoyin Malam Jafar masu ilmantarwa da amfanarwa, ku danna subscribe ma wannan tasha namu.
Rubuce haka zan karanta su. Mai tambayar farko ce: "Assalamu alaikum, ina rubuto maka tambayoyi na dan neman ansa, amma baka ansa. Wannan kusan ita ce ta takwas."
Na'am.
Tambayar ita ce, me yasa baka karanta alqunut lokacin da kake sallar asuba? Ɗaya kenan. Me laifin sallah ba tare da kama hannu ba? Dan Allah, dan Allah ka bani jawabi. Bai rubuta sunan shi ba, ban san ko daga ina ba ne. Na farko dai, tambayar farko, abin da ya shafi alqunut a lokacin sallan asuba, wannan bai tabbata ba ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqunut iri biyu suka tabbata daga manzon Allah. Kashi na farko, wato alqunut na annawazil, yayin da wata musiba ta sauka a gari ko yayin da waɗansu musulmai suke cikin halin kakanikayi, sai ka yi alqunut kana roƙon Allah ya fitar da su daga halin da suke ciki. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah ya rinka yin alqunut ga du'afa'ul muslimin, waɗanda ba su yi hijira ba suke zaune a Makka. Ya rinka roƙa musu Ubangiji: "Allahumma anjil Walid ibn al-Walid, ya Ubangiji ka ceci, ka tsamar da al-Walid ibn al-Walid, ka tsamar da wane wane", yana ambatan sunansu. To irin wannan alqunut din ana iya yin ta a dukkan salloli guda biyar ba tare da bambance asuba da sauran ba. Sannan kuma limami zai yi ta ne bayan ya ɗago daga ruku'i a raka'a ta ƙarshe. Sannan kuma zai rinka yin addu'ar ne a bayyane, ko da sallah azhar ce ko la'asar. Mamu kuma suna cewa amin. Adadin kwanakin da suka ɗiba za su yi, kwana 5 ne, sati ne, wata ne, liman da zai rinka yi a bayyane. Kuma ana yin ta a cikin dukkan sallolin nan guda biyar, kuma bayan an ɗago daga ruku'i kafin zuwa sujada a raka'a ta ƙarshe.
Na'am.
To kaga wannan hadisin ta ya tabbata cikin Sahih Bukhari, baka da matsala da shi. Alqunut ta biyu ita ce alqunut da ake a cikin wutri, yayin da mutum ya kammala shafa'i a wutri, raka'a ɗayan wutri, to ita kuma akan yi alqunut. Amma akan yi alqunut din wannan ne idan liman ya kammala karatun Fatiha da sura kafin ya tafi ruku'i. Wannan shine ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bayan an ɗago daga ruku'i ba. Babu wani nassi da ya nuna ana yi bayan ɗagowa daga ruku'i, ko da kun ga mutanen Saudiya suna yi, ba su da hujja.
Na'am.
In dai a hadisi ne, duk wanda ya karanci hadisan manzon Allah ya san cewa ana yi ne kafin a tafi ruku'i. Amma na nawazil shine bayan an ɗago daga ruku'i. Sannan kuma alqunut da ake yi na wuturi, ba kullum ake yin sa ba, wata rana a yi, wata rana a ƙi, shine sunna din. Da haka wata rana in mun zo sallan dare kuka ji ba mu yi ba, kar ku zarge mu, muna da hujja kenan. Ina ba ta mun fahimta. Wata rana a yi, wata rana a ƙi. Ba dan lokaci ya ƙure ba, haka kawai ba a yi ba, dan manzon Allah bai lizince shi kullum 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 ba. Ina fata an fahimta. To waɗannan su ne alqunut guda biyu da suka tabbata ta fuskar riwaya. Na ɗagowa daga ruku'i a cikin sallar asubahi kaɗai, wannan babu hadisi a kai. Asar ne na Umar ɗan Khattab, kuma shi ma bai inganta ba ta hanyar riwaya zuwa gare shi. Kuma an sami ittirabi, wato lafazzan da na abin da ake karantawa ɗin sun sha bamban da juna ta fuskar riwaya, kamar yadda zaka iya ganin wani ɓangare na wannan jawabi a cikin littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Wannan shine dalilin da yasa ba ma yin alqunut a cikin sallar asuba. Bai tabbata ta fuskar hadisi ba, bai tabbata cewa manzon Allah ya yi shi ba. Wani sahabi ya ce, na yi sallah a bayan Annabi, na yi a bayan Abubakar, na yi a bayan Umar dan Khattab, ban taɓa ganin ɗaya daga cikin su yayi alqunut a cikin sallar asubahi ba. Saboda haka ga babu hujja kenan kai. Wannan shine dalili. Sai maganar cewa mutumin da bai ɗora hannun dama akan na hagu ba, ma'ana bai yi qablu ba, bai kuma yi alwada'u ba, shin yana da laifi? Ba za a ce yana da laifi ba ta yadda za a ce baya da sallah, amma yayi hasarar lada da ya kamata ya samu. Da yayi koyi da manzon Allah da ya samu lada, da bai yi ba to babu lada, babu zunubi a kansa. Yayi hasarar lada, sannan ba a yi masa tanadi ko alkawali na wani zunubi ba. Ina fata an fahimta. Domin ɗora hannun dama akan na hagu, ko ka ce alqabdu fi salati ko alwad'u a cikin sallah, Wato ba rukuni ne cikin rukunan ita sallah din ba, domin sallah takan rushe ne yayin da mutum ya bar rukuni cikin rukunanta. Ina fata an fahimta. To saboda haka wannan ita ce wato ainihin ansarka.
Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.